Bello Turji ka shiga uku. Jama'a, don Allah ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan. Kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon, kuma ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki. Da ɗumi-ɗuminsa, Bello Turji ya shiga tsaka mai wuya yayin da da shi da mayaƙansa na shan lugudan wuta a kwanaki 4 a jere, kamar yadda rundunar sojoji ta bayyana. Dakarun rundunar sojojin ƙasar nan na ci gaba da artabu da mayaƙan Bello Turji da suka addabi arewa maso yammacin ƙasar nan. Dakarun da ke samun taimakon 'yan sa-kai na Gatawa sun shafe kwanaki 4 a filin, kamar yadda mazauna yankin suka ambata. Ana artabun ne bayan mayaƙan Bello Turji sun biyo jagororinsu zuwa wani yanki na da ke maƙwabtaka da jihar Sokoto. Rundunar ta sojojin Najeriya ta riƙe wuta ne wajen lallasa mayaƙan ta'addanci da na Bello Turji waɗanda ke ƙarƙashin Bello Turji. Bello Turji ya yi ƙaurin suna wajen kai hare-haren ta'addanci a jihohin da ke arewa maso yammacin Najeriya, musamman jihar Sokoto, Zamfara da kuma Katsina. Jaridar BBC ta wallafa cewa mazauna yankin sun ce an shafe kwanaki ana musayar wuta tsakanin dakarun rundunar sojojin na Najeriya da kuma mayaƙan na Bello Turji. Wasu daga cikin mazauna jihar ta Sokoto sun bayyana cewa sun gaza samun bacci na tsawon kwanaki 4 saboda rugugin wuta. Wasu daga cikin mazauna yankin sun bayyana cewa wuraren da abin ya fi shafa sun haɗa da Tara, Gatawa, Kaurawa da kuma Daudama. Wasu mazauna Sokoto sun bayyana cewa ƙarar bindigogi ya karaɗe yankunan da dama yayin da ake artabu tsakanin 'yan ta'adda da kuma rundunar sojojin. Kamar yadda suka bayyana, suka ce ƙarar bindigogi za ka ji kamar muna Gaza, abin babu daɗi, wajen kwanaki 3 tun daga ƙarfe 9 na dare za ka ji bindigogi na ƙara. Wani daga Sokoto ya ce wata bindiga idan aka harba sai su ji kamar ɗakunansu za su ruguza. A baya kun ji cewa an samu rahotannin cewa rikici ya kaure tsakanin 'yan ƙungiyar sa-kai da haɗin gwiwar sojoji, inda suka yi ram da 'yan ta'adda masu mubaya'a ga Bello Turji. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi sharing wannan bidiyon domin 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ƙasa take ciki. Muna godiya, kuma ku yi comment da faɗin ra'ayinku.